Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na fitattu 10. Kamar yadda kuka sani, shiri na fitattu 10 wanda muke kawo muku shi sati-sati, wato mako-mako, tare da ni mai gabatar muku Salma Shehu. A yau za mu ga wani shiri kuma nake tafe muku da shi insha Allah. Kafin in fara gabatar muku da shirin nake tafe da shi, za mu je hutun ƙaramin lokaci insha Allah.
Ina masu buƙatar nuna sha'anin bukukuwarsu, kama daga bikin aure, bikin suna, bikin cika shekara wato birthday, da ma naɗin sarauta a gidan talabijin mafi yawan mabiya a Najeriya? Ga dama ta samu a cikin shirin Biki Bidiri da ke zuwa muku mako-mako daga gidan talabijin ɗin Tozali da ke kan decoder Star Times Channel 183. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka. Biki Bidiri, nishaɗin ku shine burinmu.
Barkanmu da dawowa masu kallon mu. Idan yanzu kake kunna TV ka, to muna cikin wannan shirin namu na fitattu 10. Kamar yadda kuka sani, muna kawo muku shi mako mako. A yau ina tare muku da shiri na fitattun gwamnoni a arewacin Najeriya insha Allahu, kama da 10 har zuwa ta 1 insha Allah. Za ku ji da me na zo muku da shi insha Allah. To, kamar yadda kuka sani, gwamnonin nake so zan kawo muku shi fitattun gwamnoni guda 10 a arewacin Najeriya wanda bincike ya nuna suna yin aiki ƙwarai da gaske. Gwamnoni ne jajirtattun gwamnoni wanda suke aiki ƙwarai da gaske, suna aiki sosai sosai a jihar su kuma suna da kishin ƙasar su. A gaskiya sun yi aiki ƙwarai da gaske wanda idan na gaya muku su, na bayyana muku su, ku da kanku zai burge ku insha Allahu. Gwamnonin ƙwarai da gaske gaskiya sun yi ƙoƙari, sun yi aiki, sun so garin su ya ci gaba, suna son komai daga garin su ya ci gaba. To yanzu za mu kawo muku jerin gwamnonin daga 10 har zuwa ta 1 insha Allahu. Sai ku saurare ni kuma tso kusa kusa ku ji daga gwamna daga na 10 har zuwa na 1 insha Allahu. To masu kallon mu, gwamnan mu na 10 ba wani ba ne ya face gwamnan Jigawa Muhammadu Badaru. Gwamna ne wanda ya aiki ƙwarai da gaske, yana kishin ƙasan shi, ya yi ayyuka kala-kala, ya yi ayyuka kala-kala kama da asibiti, makarantu, kulawa da ƙasan shi, hanyoyi, abubuwa kala-kala ya yi a ƙasan shi, wanda za ku biyo ni ku ji da me na zo muku da shi insha Allah. Masu kallon mu, a sha kallo lafiya, a sha sauraro lafiya.
Gwamna ɗinmu na 10 shine Gwamna Muhammadu Badaru, wato gwamnan Jigawa. Gwamnan Jigawa ya yi aiki kuma yana kai insha Allah, kama ga makarantu, asibitoci, hanyoyi wato tituna dai da sauransu. Gwamna Muhammadu Badaru ya yi aiki ƙwarai da gaske a jihar shi. Allah Ubangiji ya taimaka, Allah ya bashi sa'a, wanda ya zama muka kawo shi a cikin fitattu 10 na gwamnoninmu na arewacin Najeriya. Allah ya ba mu kowa sa'a, Allah ci gaba da baka sa'a.
To masu kallon mu, kun dai ji bayanan da na kawo muku da ayyukan da na nuna muku game da gwamnan Jigawa da ayyukan da ya yi da yadda yake son ci gaban ƙasansa. To masu kallon mu, za mu je ga gwamnan mu na tara. Gwamnan mu na tara shine gwamnan Gombe State, wato Muhammadu Inuwa. Muhammadu Inuwa shi ma ya kasance ɗaya daga cikin gwamnoni wanda yake yin aiki, yana kishin ƙasarsa, kama da makarantu, hanyoyi, gidaje, asibitoci, abubuwa kala-kala wanda ya yi. To masu kallon mu, a sha sauraro lafiya, a sha kallo lafiya.
Gwamnanmu na tara shine Gwamna Muhammad Inuwa, wato gwamnan Gombe. Gwamnan jihar Gombe wato Muhammadu Inuwa Yahaya, gaskiya gwamnar ya yi aiki ƙwarai da gaske, yana kishin ƙasan shi kuma yana kai insha Allah. Allah dai ya bashi sa'a, Allah ya taimaka a ci gaba da inda ake, a ci gaba da inda aka tsaya har a taimaki kowa da kowa. Yana kishin ƙasar shi ƙwarai da gaske, ya yi hanyoyi, ya yi asibitoci, gidaje, makarantu da dai sauransu da taimakon al'umma.
Masu kallon mu, da fatan kun ji bayanai, shi yasa muka sa shi a cikin fitattun gwamnonin mu. To masu kallon mu, za mu je ga gwamnan namu na takwas insha Allah. Gwamnan namu na takwas ba wani ba ne illa gwamnan Kebbi, Abubakar Atiku Bagudu. Abubakar Atiku Bagudu ƙwarai da gaske ya yi aiki a jihar shi, yana kishin ƙasan shi, wanda muka ce za mu jero muku gwamnonin arewacin Najeriya fitattu guda 10. Shi ma yana cikin ɗaya daga cikin su wanda ya aiki, yana kishin ƙasansa, ya yi ayyuka, hanyoyuka, makarantu, asibitittuka, abubuwa kala-kala gwamnan ya yi. Bugu da ƙari ma, a ƙasan shi ake noman shinkafa, wanda ake alfaharin da Kebbi gidan shinkafa.
Gwamnanmu na takwas, gwamnan Kebbi, Abubakar Atiku Bagudu. Gwamnan Kebbi wato Abubakar Atiku Bagudu ya yi aiki ƙwarai da gaske a jihar Kebbi. Kebbi ta kasance ɗaya daga cikin garuruwan da ake samar da shinkafa. Gwamnan Kebbi ya yi makarantu daga firamare har zuwa sakandare, an yi hanyoyi kala-kala, kulawa da asibitoci, borehole, taimakon makarantu da dai sauransu, har da makarantu Islama duk bai bari ba a baya ba. Gidaje da sauransu. A gaskiya yana aiki. Allah ya bashi ikon taimakawa ma talakawan shi. Amin amin. Allah ya bashi sa'a. To shine ake ma kirari da Kebbi su ne suke kawo shinkafa, suke ta turanci ake ci ana producing shinkafa a ƙasar shi. Allah ya taimaka, Allah sa hanyar arzikin da za ku taimaki ƙasanku ne.
Za mu je ga gwamnan namu na bakwai. Gwamnan namu na bakwai ba wani ba ne illa gwamnan Katsina State, Bello Masari. Bello Masari ya kware gaskiya ƙwarai da gaske, ya yi aiki, mai kishin kasan shi ne shi ma, ya yi hanyoyi, ya yi makarantu, ya yi asibitoci wanda ake jinjina ma Katsina da birnin Arewa. To masu kallon mu, a sha sauraron lafiya, a sha kallo lafiya insha Allah.
Gwamnanmu na bakwai, gwamnan Katsina Aminu Bello Masari, wato gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya yi aiki ƙwarai da gaske shi ma a garin Katsina, wanda ake sane ya kasance mutum mai gaskiya ne, mai riƙon amana da kishin ƙasan shi. Yana ayyuka kuma yana kai insha Allahu, kama da titi, wutar lantarki, makarantu, asibitoci da dai sauransu. Allah ya taya shi riƙo, Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a.
To masu kallon mu, da fatan kun kalli ayyukan da Gwamna Masari ya yi, da fatan ya burge ku kuma kun yadda da zaɓin da na mishi a cikin fitattu 10 insha Allah. To za mu je ga gwamnan mu na shida insha Allah. To masu kallon mu, za mu je ga gwamnan namu na shida. Gwamnan namu na shida ba wani ba face gwamnan Yola, Adamawa State, Ahmadu Umaru Fintiri. Gwamnan Fintiri ya kasance mutum mai kishin jiharsa, yana aiki ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, a sha sauraron lafiya, a sha kallo lafiya.
Gwamnanmu na shida shine Ahmadu Umaru Fintiri, wato gwamnan Yola. Gwamnan Yola wato Ahmadu Umaru Fintiri ya kasance ɗan siyasa ne kuma mai kishin ƙasan shi, da kuma yana da ƙa'idodi da dokoki. Idan ma'aikatan suka yi aiki ƙwarai da gaske, wato contract da ake cewa a turance, yana iya ƙara basu saboda su ƙara ƙarfin gwiwan taimaka ma ƙasan shi, musamman domin ya ga ƙasar shi ta ci gaba a yadda ya kamata. Gwamnan Yola ya yi ayyuka kala-kala ƙwarai da gaske, ya gyara Yola kama ga tituna, asibitoci, taimakon talakawa, borehole, makarantu da dai sauransu.
To masu kallon mu, da fatan kun saurari aikin da Gwamna Fintiri yake yi a jiharsa. To masu kallon mu, za mu je hutun ƙaramin lokacin insha Allah.
Zauren matasa a da an san matasa musamman ma na ƙasar Najeriya da zaman banza ba tare da neman sana'an hannu ba. Yawancin matasa a ƙasar Najeriya a da suna zaman jiran aikin gwamnati ne, amma kuma a yanzu matasa da dama a ƙasar Najeriya kuma daga arewacin ƙasar sun tashi tsayin daka kuma sun yi imanin cewa kasuwanci shi ya fi komai yin amfani ga rayuwarsu. Baya ga neman ilimi wajen kai ga samun biyan buƙatar kawar da talauci. Sana'a na baiwa matasa damar more daɗin rayuwa da na danginsu. Sana'a na baiwa matasa gagarumin 'yancin sake fasalin al'ummarsu. Shi yasa gidan talabijin ɗin Tozali ya kawo muku wannan shirin na zauren matasa wadda ake tattaunawa da matasa waɗanda suke cikin sana'o'i daban-daban. Kuma wannan shirin na ƙarfafawa sauran matasa don ganin su ma sun fara sana'an kansu ba tare da sun jira aikin gwamnati ba. Wannan shirin zauren matasa yana cike da abubuwa daban-daban masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa. Ana kuma haska wannan shirin ne a kowane sati a gidan talabijin ɗin Tozali. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Barkanmu da dawowa masu kallon mu. Kamar yadda kuka sani, shirinmu na fitattu 10 a yau ina tafi muku da shiri na fitattu 10 na gwamnoni na arewacin Najeriya guda 10. To yanzu za mu je da gwamnan namu na biyar insha Allah. Gwamnan namu na biyar ba wani ba ne illa gwamnan Sokoto, Aminu Tambuwal. Aminu Tambuwal ya kasance shi ma mai kishin jiharsa, yana aiki ƙwarai da gaske, kama ga makarantu, asibitoci, hanyuka da gidaje da abubuwa dai kala-kala, wanda shi ma ya zo ɗaya daga cikin gwamnoninmu na arewacin Najeriya wanda muka kira su a fitattu 10 insha Allah. Masu kallon mu, a sha sauraro lafiya.
Gwamnanmu na biyar, gwamnan Sokoto Aminu Umar Tambuwal. Gwamnan jihar Sokoto wato Aminu Umar Tambuwal ya kasance a jam'iyyar PDP, ya yi karatu ƙwarai da gaske, yana da takardun shaida iri daban-daban. Barista ne kuma kunga sai an dage, yana aiki a ƙasan shi, yana kula da ƙasan shi. A gaskiya gwamnan ya yi karatu sosai kuma ya kasance mai ƙa'idar da kulawa. Ya yi aiki a garin Sokoto kama da hanya, tituna, wato asibitoci, makarantu, borehole da dai sauransu. Yana nan yana taimaka ma al'umman ƙasan shi.
To masu kallon mu, da fatan kun kalla abubuwan da gwamnan Sokoto ya yi kuma kun saurari bayanai na. Gwamnan namu na huɗu shine gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Gwamna Ganduje ya kasance mutum mai kishin ƙasarsa da irin ayyukan da yake a Kano, wanda kin sani, na sani, ka sani, kowa ya sani, duniya ta shaida. A gaskiya gwamna Ganduje yana aiki ƙwarai da gaske a jihar Kano, kama ga makarantu, hanyoyi, asibitoci, kulawa da jama'a a cikin gari da irin duka irin problem ɗin da yake faruwa a cikin gari duka yana nan yana sa matakan tsaro a cikin jihansa. To masu kallon mu, a sha sauraro lafiya, a sha kallo lafiya.
Gwamnanmu na huɗu shine Gwamna Umar Ganduje, gwamnan Kano. Abdullahi Umar Ganduje, wato Gwamna Umar Ganduje, gwamnan jihar Kano, ya kasance ɗan siyasa ne. Gwamnan jihar Kano wato tumbin giwa. Gwamnan a gaskiya ɗan boko ne, ga na addini, ya riƙe mukami iri daban-daban a gwamnati. Yana aiki a Kano sosai a gaskiya. Har 'yan Kano suna cewa ƙaramar Amurka, suna ji da Kano, suna cewa Kano tumbin giwa, fi ko da me ka zo an fika. To Allah dai Ubangiji ya ba da sa'a, ya taimaka, ya gyara Kano ƙwarai da gaske, hanyoyi, asibitoci, makarantu da dai sauran shi.
Masu kallon mu, da fatan kun kalli ayyukan da gwamna Ganduje ya yi a jiharsa na Kano. Gaskiya gwamna Ganduje ya yi aiki ƙwarai da gaske. Ni ma din gaskiya dukansu gwamnonin na lissafo su nan suna burge ni a gaskiya, yadda irin ayyukan da suke a ƙasarsu, suna kishin ƙasarsu, suna kishin jiharsu, wato jiharsu. Ni ma din gaskiya ni ma na ji daɗin yadda suke aikin. Allah Ubangiji ya ba mu kowa sa'a ya taimaka. To masu kallon mu, za mu je gwamnan namu na uku.
Gwamnan namu shine Gwamna Simon Lalong. Kwarai da gaske gwamnan yana aiki a jiharsa, shi yasa muka sa shi ɗaya daga cikin fitattun gwamnoni na arewacin Najeriya wanda muka ce za mu kawo su a fitattu 10. Insha Allah mutumin yana aiki ƙwarai da gaske, yana makarantu, asibitoci, hanyoyi, abubuwa dai kala-kala yana yi a cikin jihar Plateau. To masu kallon mu, a sha sauraro lafiya, a sha kallo lafiya.
Gwamnanmu na uku shine a fitattu a cikin gwamnoninmu shine gwamnan Plateau, Simon Lalong. Gwamnan jihar Plateau wato Simon Lalong ya kasance yana kishin ƙasarsa, ya yi aiki ƙwarai da gaske, ya yi makarantu wanda sun yi kyau, an kashe kuɗi saboda talakawa masu samu zuwa har da masu rufin asiri. Gwamna ne wanda yake kishin ƙasan shi, yake aiki sosai akan makarantu irin da ana ce mishi a turance private school, wanda ɗan talaka ba zai iya zuwa ba, amma ya yi makarantu kamar private school a Hausance, yadda ɗan talaka ma zai samu ya je ya samu ilimi mai kyau ya amfane shi. Ya yi ayyuka kala-kala iri daban-daban, hanyoyi, asibiti, makarantu da dai sauran shi.
To masu kallon mu, da fatan kun kalli gwamnan jihar Plateau da irin ayyukan da ya yi, da fatan kun saurara kuma kun kalla. Allah Ubangiji ya ci gaba da taimakawa, ya ba su sa'a gaba ɗayansu. Masu kallon mu, kuma tso kusa kusa, an zo gurin babban magana. Mun fara daga yanzu, daga biyu har zuwa ta ɗaya insha Allah. Ina son kowa ya kalle ni ya kuma bani kunnen sauraro. Gwamnan namu na biyu ba wani ba ne face gwamnan namu Malam Nasiru El Rufa'i. Ya kasance mutum mai kishin ƙasansa da irin ayyukan da yake a jihar Kaduna. A gaskiya muna godewa, Allah ya taimaka, Allah ba da sa'a irin ayyukan da kake, hanyoyin da kake yi, makarantun da kake yi, da asibitocin da kake yi, da gidajen da kake ginawa. Gaskiya Allah Ubangiji ya taimaka da yadda kake taimakon jama'a, kake kyautata wa mutanen jiharka. Allah Ubangiji ya taimaka ya ba da sa'a. Sai ya sa muka sa shi a fitattun gwamnanmu na arewacin Najeriya wanda har ya zo namba na biyu. Masu kallon mu, a sha sauraro lafiya, a sha kallo lafiya.
Gwamnanmu na biyu wanda ya fito a cikin fitattun gwamnoni na arewacin Najeriya. Idan yanzu kake zuwa, to ka buɗe ido, ka buɗe kunne, ka ji su. Wato gwamnan Kaduna, Nasiru El Rufa'i. Gwamnan jihar Kaduna wato Nasiru El Rufa'i ya kasance mutum mai kishin ƙasarsa da gaskiya da adalci. Ya yi ƙoƙari, insha Allah sai ya kawo ƙarshen jahilci, wato waɗanda ba su yi makaranta ba, ya ɗauki nauyinsu daga firamare har zuwa sakandare. Sannan da yadda yake gyara ƙasansa wato Kaduna, Allah ya bashi sa'a, Allah da ya taimaka. Bugu da ƙari, gwamnan ya ƙayatar da garin Kaduna da kewayarta da hanyoyi da dai abubuwa kala-kala. Ya yi makarantu, ya yi hanyoyi, ya yi wutar lantarki, ya yi asibitoci, yana taimakawa mutanen shi. A gaskiya gwamnan Kaduna ya yi ƙoƙari sosai. Allah da ya taimaka, Allah ya baka ikon ci gaba daga inda ka tsaya. Shi yasa ka shigo ɗaya daga cikin gwamnoninmu na arewacin Najeriya. Ka baka namba na biyu. A rahotanninmu mun duba mun gani aikinka ƙwarai da gaske yana yi, kuma Allah ya taimaka.
To masu kallon mu, an zo gurin babban magana. Babban magana, idan aka ce babban magana ana nufin babba kenan. Idan yanzu kake kunna TV ka, ka matso kusa kusa, muna cikin wannan shirin namun fitattu 10 na arewacin Najeriya wanda na kawo muku fitattun gwamnoni. Gwamnanmu na ɗaya, duk kun yi shiru kuna kallo na ko? Gwamnanmu na ɗaya shine gwamna kuma na ƙarshe kuma na farko. Gwamnan na ɗaya shine Professor Babagana Umara Zulum, gwamnan Maiduguri. Gwamnan Maiduguri ya kasance mutum mai kishin jiharsa. Gwamnan ya kasance mai aiki Da kirki da tausayin talakawa da kuɗi, da mai talaka da mai kuɗi duk ɗaya ne a gurin shi. Wanda rahotanni sun nuna yanda irin ayyukan da yake yi, da kanshi yake zuwa, a turance ana cewa yana supervising, da kanshi yake zuwa ya kalli ayyukan da ake yi. A gaskiya wannan gwamnan babu abin da za a ce mishi sai dai a ce Allah Ubangiji ya biya shi, Allah ya taimaka mishi. Wanda a ƙasar Maiduguri irin dan problem ɗin da ake dan samu, shine yake iya zuwa ya je cikin ƙauyukan da ake kawo hari, yake zuwa gurin ya je, baya jin tsoro, baya jin komai, saboda ya san mutuwa ɗin nan ɗaya ne. Idan lokacin ka yayi, ko kana so ko baka so, zaka bar duniya. Gaskiya Gwamna Umar Zulum ba abin da za a ce sai da Allah Ubangiji ya taimaka maka, Allah ya baka sa'a. Yanda kake kula da Maiduguri da yanda kake aiki a Maiduguri, Allah dai ya taimaka maka, Allah ya bada sa'a. Kallon mu za ku ga irin ayyukan da Gwamna Zulum yayi da irin yadda ake haɗan samun matsala a jiharsa, amma ya jajirce, yana ƙoƙari, yana aiki, ana zaman lafiya daidan gwargwado. A gaskiya gwamnan ko ni ya burge ni. Masu kallon mu, a sha sauraro lafiya, a sha kallo lafiya.
To jama'a, sai ku matso kamar yadda na gaya muku, ku zo kusa-kusa. Gwamnanmu na ƙarshe kuma gwamnanmu na farko shine gwamnan Maiduguri, Babagana Umara Zulum, wato Professor Babagana Umara Zulum. Professor Babagana Umara Zulum ya kasance shine gwamnan Borno, wato Maiduguri. A gaskiya Babagana Umara Zulum, Allah da ya biya ka. Kafin fara bayani, ƙasar Maiduguri ba ta da lafiya da irin matsalolin da muke samu a ƙasar Maiduguri, amma kana ƙoƙari sosai sosai saboda ka kawo lafiya a ƙasanka, wanda ya kasance har idan za a je ƙauyukan da ba su da lafiya kana iya bin mutane, wato ana ce musu a turance sojoji, za ka bi su, ko police da escort a turance, za ku je da su ƙauyukan. Ka yadda da Allah, ka yi imani da Allah, mutuwa ɗaya ne, idan lokacin shi yayi za ka tafi, idan lokacin shi bai yi ba babu mai ɗaukan ka. Wanda har an taɓa attacking ɗin shi, an so a harbe shi, Allah ya kare shi. Mutum ne mai kishin ƙasan shi, mutum ne mai doka da ƙa'ida, mutum ne shine gwamna na farko a ƙasar Maiduguri wanda idan ya bada ya ce a yi aiki zai je shi, a turanci ana ce zai je supervising, zai je ya kakkalla da idonsa. Idan ba a yi ba, ba zai sake baka ba. Idan kun yi aiki mai kyau ya sake baku ci gaba, saboda duka ƙasar su ne. Yana da kishin ƙasan shi, wanda ya kawo abubuwa iri daban-daban a ƙasar Maiduguri, su flyover a turance, hanyar sama wanda motoci za su daina taruwa a ƙasa, a daina tara mutane, motoci su daina taruwa. Yawwa, ya yi aiki, yana taimakawa mutane, da talaka da mai kuɗi duk ɗaya ne a gurin shi. Ya kawo motoci a ƙasar Maiduguri, ya yi hanyoyi, ya yi wutar lantarki ta zo, wutan hanya ta zo, duka ya gyara, ya yi asibitoci, ya yi makarantu, yana taimakawa talakoki, yana taimakawa mutanen gudun hijira. Abubuwa da sun mishi yawa, amma duk da haka yana kaiwa yana kawowa, yana ƙoƙarin shi ƙwarai da gaske. Ga garin shi babu lafiya, amma duk dai bai hana shi gyara jihar shi ba. Allah Ubangiji, Babagana Zulum, Governor Babagana Zulum, Allah Ubangiji ya taimaka, ya baka sa'a, ya raba ka da sharrin makiya da mahassada. Duka a rahotanninmu da muka duba, ka cancanci idan akwai abin da ya fi na farko a baka arewacin Najeriya. Kana ƙoƙari ƙwarai da gaske. Allah da ya taimaka, Allah ya bada sa'a, Allah ƙara rufe asiri. Shi yasa ya zo gwamnanmu na ɗaya kuma na ƙarshe. Masha Allah, na gode, a huta gajiya.
To masu kallon mu, da fatan a cikin wannan shiri namu na fitattu 10 da na kawo muku su, fitattun gwamnoni na arewacin Najeriya, da fatan kun ilimantu, kun nishaɗantu, ya burge ku, kuma kun ji daɗin bayanan da na baku. A duka duka dai anan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na fitattu 10. Kamar yadda kuka sani, muna kawo fitattu 10 a kowane mako mako. Insha Allah ku biyo ni, za ku kalla wani mako, wato wani sati, da me zan zo muku da shi insha Allahu. Tare da ni mai gabatar muku Salma Shehu, nake ce muku a huta lafiya, sai mun sake haɗuwa a mako na gaba insha Allah.